To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun wasu marasa imani sun kashe wani ango, sannan kuma ɗan bautar ƙasa, wanda shi dai wannan ango saura kwana 2 kacal ya rage ya gama wannan bautar ƙasa, amma kuma waɗannan marasa imani sun kashe shi a cikin wannan faɗan da aka yi a garin Jos. Abin da zai baka haushi, shi dai wannan kashe-kashe da ake ta yi a arewacin Najeriya haka kawai babu gaira babu dalili, lalle ya riga ya yawaita. Yanzu ɗan abu kaɗan sai ka ga kawai rikici ya ɓarke, mutane suna ta kashe junansu, wanda mu dai Allah mai girma da ya halicce mu lalle bai matsa mana ba, bai takura mana ba. To amma mu saboda tsabar son zuciya mun takura ma kanmu da kanmu, domin dai duk yawan mutane da kake gani a faɗin duniya asalinsu ne uwa ɗaya uba ɗaya ne. To amma da dama yanzu jahilci da son zuciya yana damun mutane, wanda duk wani mutum da ka kama ka kashe, to lalle fa in aka bin diddigi ɗan uwanka ne, domin asali uwa ɗaya ne uba ɗaya ne. To amma mafi yawanci wasu su ba su san haka ba, shi dai kawai yana gani tunda dai ba yaren ku ɗaya ba, ba kuma addinin ku ɗaya ba, to shi kawai yana ganin ya kama ka ya kashe shi ne morewa. Wanda kuma ita wannan rayuwa ta duniya ba fa mai so a raba shi da ita, sai dai in ya zama dole. Amma kuma za ka ga kullum su wayannan Kiristoci Allah Allah suke samu dama kaɗan su kashe musulmanmu. Kuma duk inda ka ga ana yawan tashin hankali a ƙasar nan tamu Najeriya, to za ka ga mafi yawanci Kiristoci sun fi musulmai yawa a wannan guri. To za ka ga sun hana su sakat, kullum za su dinga bin su suna kashewa. Kuma ita wannan ƙasar tamu Najeriya an shiga wani hali da yanzu ba a isa a kwashe awa 24 ba lalle baka ji labarin an kashe wani ba, ko kuma a'a asirin wani ya tonu. Kullum cikin abin da muke kwana da shi kenan, kuma cikin abin da muke tashi da shi kenan. Domin yanzu irin abubuwan da suke faruwa, in kana bibiyar kafafen sada zumunta za ka ga abin ya riga ya yawa, yadda kullum za ka ga gidajen jaridu sun yi posting cewar an kama wane ya je gidan wane zai kashe shi, ko kuma a'a ya riga ya kisan an kama shi. Domin dai ko kwanan nan lalle akwai wani mutum matashi wanda ya kashe mahaifinsa saboda tsabar son zuciya. Kamar yadda mahaifin ya bayyana, kafin ya mutu wannan matashi ya sau fetur ne, inda mahaifinsa ya dawo sallah asuba, take yanke ya ɗauki wannan fetur ɗin ya watsa masa, sannan kuma ya kunna masa wuta. Wanda mahaifin kafin ya rasu a yi lokacin da aka kai shi gadon asibiti ya ce lalle sun ɗauki ba daɗi da wannan ɗan ɗa nashi matashi. To amma ya riga ya fi ƙarfinsa tunda ya watsa fetur kuma ya banka mai wuta. Amma kuma da ƙarshe wannan mahaifin nasa ya rasu. Daga nan kuma 'yan sanda inda suka fara gudanar da bincike sai suka gano cewa wannan matashi ya riga ya tafi asibiti ne, domin shi ma ɗan ƙwaƙƙo ne a jikinsa. Wanda kuma bayan an je asibiti inda aka samu ana mashi magani, wanda take yanke aka cafke wannan matashi inda aka wuce da shi ta CID domin lalle a je a ci gaba da gudanar da bincike. Tunda shi dai mahaifin wannan yaro yanzu ya riga ya rasu, kuma shine ba da shaidar cewar lalle ɗan ɗansa ne, kuma ya sa kaya kala kaza. Wanda kuma a ƙarshe inda 'yan sanda suka je wajen bincike sai suka ga wannan kalan kaya da mahaifin yaron nan ya faɗa lalle shine aka samu a jikinsa, sannan kuma shi ma an samu ƙuna a jikinsa. To kaga wannan shine shaidar da cewar ko da an je wajen alƙali ba za a sha wani wahala ba, tunda mahaifinsa ne ya faɗa da bakinsa, kuma gashi nan an gani. Wanda kuma kaga jami'an tsaro za su ƙara samun shaida na al'umma domin su tabbatar, tunda mahaifin ne ya faɗa kafin ya rasu, kaga ba sharri ne masa ba. Ko da wani lokaci yanzu zaka ga mutane gurin da suke shine a duniya lalle su yi aure kuma su samu 'ya'ya. To amma za ka ga irin wannan ɗan ɗan matsiyaci kwata-kwata bai da amfani, da samun shi kwanda babu, tunda shi yasa kake ji da dama mata suna cewa lalle da ya haifi ɗan ɗan wani ɗan to lalle kwanda barinsa. To wannan magana gaskiya ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Rikicin da ya faru a yankin anguwar Rukuba da ke jihar ta Filato da ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 27. Ciki kuwa har da wannan matashin ango da ke gab da kammala shirin sa na NYSC ya bar baya da ƙurar da a halin yanzu ake ci gaba da zaman jana'iza, yayin da matar wannan matashi kuwa ke ci gaba da laulayi da kuma ruɗanin yadda ta tsinci kanta a ciki. Matashin mai suna Ibrahim Haruna Abdulkarim, ɗan shekaru 31 a duniya, ya rasa ransa ne a wani 48 ya rage masa ya kammala aikinsa na bautar ƙasa wato NYSC. Watanni 8 kenan da suka gabata Ibrahim ya yi aurensa na fari, mazaunin anguwar Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wanda a waccan Lahadi da ta gabata harin 'yan bindigar ya sanadiyar mutuwarsa.
Tun bayan faruwar wancan rikici dai, hukumomin tsaro daban-daban sun tabbatar da cewa kimanin mutum 28 ne dai suka rasa rayukansu, yayin da sama da mutum 40 kuma suka samu muggan raunuka a wani rikici da har ya zuwa yanzu ba a kai ga sanin hakikanin abin da ke faruwa ba. Kazalika ga 'yan uwan Ibrahim kuwa, a halin yanzu na ci gaba da zama cikin rudani na rashin wannan ɗana su. Malam Mustapha Haruna Abdulkarim da ke zaman kanin marigayin ango ya bayyana cewa ɗan uwan nasu kusan shine komai a gidansu, domin kuwa tun bayan rasuwar mahaifinsu shi ke jibintar al'amuransu. Ya ce hatta ɗan alawus ɗin da hukumar NYSC ta ƙasa ke bashi, da shi yake amfani wajen tallafa wa 'yan uwansa da iyayen nasa, wanda har ma yake haɗawa da sana'ar acaɓa. A hakan suke ci gaba da rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sai gashi wannan hari ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ya zuwa yanzu dai matar Ibrahim na ɗauke da juna biyu na wata 7, da har ya zuwa yanzu ake ta ƙoƙarin ceto rayuwarta. Dan uwan marigayin ya ce al'amarin da ya faru tsakanin ƙarfe 7 na magariba, jama'a da dama na ci gaba da zaman ruɗani, har ma dai da sauraron me zai je ya dawo, a daidai lokacin da sauran iyalai kuma ke ci gaba da zaman jana'izar 'yan uwansu da suka rasa, waɗanda kuma suka samu muggan raunuka ke kwance a gadon asibiti. Ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta Jama'atu Nasril Islam da kuma ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross sun tabbatar da cewa al'amarin ya munana matuƙa, har ma dai ƙungiyar ke kira ga sauran jama'a da a tashi tsaye wajen gudanar da addu'a da nufin kawo ƙarshen wannan al'amari mai matuƙar munin gaske. Mahaifiyar marigayin Hajiya Zainab Hassan ta bayyana cewa mutuwar ɗan nata da waɗannan ɓata gari suka hallaka ba za ta taɓa mantawa ba, domin kuwa a duk cikin 'ya'yanta shine na farko da ya taɓa kammala jami'a, kuma shine na farko da a duk lokacin da ta nemi wani abu yake taimaka mata da duk abin da ya mallaka. Tana mai cewa an kashe mata ɗa ba tare da wani dalili ba, har ma dai ta ƙara da cewa hatta babur ɗinsa na hawa a lokacin da suka hallaka shi waɗancan mahara sun yi awon gaba da shi. A don haka ne ma take cewa tana fata idan dai har hukumomi da gaske suke za su bi mata jinin ɗanta tare da tabbatar da cewa waɗanda suka hallaka shi an ɗauki matakin da ya dace a kansu.